To yanzu malam, na amsa kira na da ka zo ka kira ni a gida jiya.
Yawwa, abin da yasa na tara ku a nan.
Na'am.
Ba komai bane sai rigima tsakanin Malam Audu da ɗanka Kabiru.
To shi yanzu ɗan na me da za a zo a saka mani shi a gaba? Ni fa a garin nan gaba ɗaya an tsani ɗana. Ba dama a ga motsin sai a ce yayi wani laifi. To laifin me? A faɗa mini.
Dalili kuwa shine ɗan nan naka bai mai da haram komai ba.
Shi ɗan na?
Eh.
Kai, ban yadda ba.
Sace-sace.
Shi ɗan?
Kama shi aka yi.
Shi ɗin?
Da zakaran Malam Audu.
Kai, gaskiya ya dai wani kuka gani, amma ni ɗana ba zai aikata ba. Na san adadin tarbiyyar da na yi masa, ɗana ni dai ba zai aikata ba, sai dai shar aka yi mako kazafi.
Amma dai ka san Malam Hudu, mu ba za mu yi ma ƙarya ba. A har nan gurin aka kawo yaron nan da zakaran nan, ya ji ya ɗauko masa zakara.
Yawa, malam, akan wannan magana, saboda girmanka da nake gani da jama'a suke ganin girmanka a cikin garin nan, yasa zan yi haƙuri, zan bar wannan magana, na bata. Amma kuma da ba dan ba sai na yi ƙararsa akan wannan magana ya ka gani.
Yawwa, yanzu Malam Hudu.
Na'am.
Tunda mu ba za mu gaya muku gaskiya ku ji ba, muna zaman tare da ku. Amfanin zaman tare da ma shine da mutum ka gaya masa gaskiya. Mu muna gaya muku gaskiya ba za ka ji ba.
To gaskiya a wannan in dai za a yi wa ɗana ƙazafi, to ba zan taɓa ita da ita ba.
Shikenan, ka je ka rayuwa ce.
Ba zan taɓa yarda da ita ba.
Ka je ka rayuwa ce.
Eh, dama haka rayuwar take. Ko man da majalisar nan ma ta zo banda ta munafurci an gana ana kawo kukan ɗana, banda munafurci mai ake a gurin nan?
Amma ai har kama shi aka Kama shi aka yi hannu bibbiyu da zakara.
An tsani ɗana a garin nan.
Haka kace?
Eh.
Haka kace? Ka ƙarata, mai ƙarata.
To kai karata ka gani. Ai karatawa.
Dan na kai har gida na yi min sata.
Sata, kai ka kama ka zai ka zo ka gani.
Yanzu sace Na kama dubu.
Ƙarya ne. Ba abin Ba abin
To shi kenan, ba shari. Ne ba shari. Malam ya maka
Sharri kuka yi wa ɗana, don haka ni ba zan ba zan yadda ba.
Har gida na zuwa
Yawwa.
Ba
Ba zan yadda ba.
Wai kai, wannan irin wannan walakanci ne, ya za ka zubo min kati a haka ne?
Kai, ba na son wannan harkar hayaniya.
Abba. To ga yaron ne gabaki ɗaya za ya zubo min kati a haka ne.
Yanzu nan kuma zan zana ko ni nan ba.
Kai ne, mu je zuwa.
Na gama wasan nan.
A aba, ka jira tukunna.
Kuna jin mutane.
Jira.
Yi wot ko in za ku yi wot, ba na son abin da
Jira kawai. Ke bi ne, yaya ne, me ke tafiya ne? Eh, kamazi kamazi.
Ga zo ta nan ka bani labari. Ya aka yi ne?
Wani malami da yake takura ne.
Ga ina take, ga ina take.
Ya takura mu aka wai sai mu fara je wannan haka.
To saboda menene?
Kuma baban mu ya ki ɗaukar shawara. Ko yi malamin ya zo ya takura ko yanzu yanda za ko ni na fito ko a sato ko.
Kai yaro, yaro kyau take ba ta ƙarko. Satar ubansa akwai hatsari a ciki, gara ɗauko yara ku nemi kuɗi a gurinsa yadda za mu fi samu. Yaron a kusa yake ko a nesa yake?
Sai.
To ba matsala, mu ba za mu ɗau uba ba, ɗa muke ɗauka. Saboda haka kai ma dole ka samu harkar raba dandan in dai an ɗauko shi babu wani
Sai oga, ka gama lafiya. Kai ya sai oga.
Kai, ku tashi zai ba ku inda yake, a je a ɗauko min shi.
Ta kai ma oga, ta kai ma oga, ba matsala, ta kai ma oga.
Sai oga, an yi an gama yanzu nan ne.
Oga, ko ce ka ce mu zaro hanjinsa sai mun kama shi oga.
An yi an gama yanzu nan ne, kamar an kawo shi kuma ta hankalinka.
Kai, Kai goje.
Ba matsala. Eh.
Kaura, cinnaka.
Eh.
Let's go.
Masha Allah. Insha maka Allah ba wahala oga.
To jalo.
Ruwan ne oga.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim amin. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا
Assalamu alaikum. Malam, kana ta karani?
Malam, malam, kana ta karani? Ya gida, ya ayyuka?
Malam ko yana nan?
Wallahi malam ta faɗi da sauka.
Wallahi dama wata yarinya ce ta taji aljanu, shine muke buƙatar malam wayan janji dan yi mata rakiya. To amma da Allah tunda malam baya nan, kuma kaga kyan uba kyan ɗaya gaji halin ubansa, ko kuma mun gan same ka, in ba za ka damu da Allah za mu iya zuwa ka ɗan duba mana ita.
To ba matsala, za mu iya zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu ajin mai zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ma, sai ma, sai ma. Faɗan Iblis, yaro bai gani ba balle faɗa, na rantsi da girman Allah.
Yaro,
Ga yaro mun kawo Ga yaro mun kawo shi.
gyaran Allah. To wannan shine?
Shi ne.
To shikenan.
Shi ne ɗan gidan malam.
Ismail.
Ya sunan babanka?
Malam Abubakar.
Kai duk inda yake ka je ka samu min lambar sai yanzu yanzu nan ka kawo.
Ba matsala, an gama.
Maza yanzu nan ka je ka samu min lambar.
Sa'a dai, sa'a dai mai gida. An samu lambar.
Hello, salamu alaikum. Ala Bakar. Ka tashi lafiya? Kana magana da Hatsari ne mai tafi da tsautsayi. Sunana Adamu Usaini. Mun kama ɗanka. Mu ne masu garkuwa da mutane. Akwai wasu kuɗaɗe da muke cajin ka ₦500,000. Ka kawo yanzu yanzun nan ko kuma ɗanka mu salwantar masa da rayuwa babu ɓata lokaci. Ga ɗanka kuma za ka ji muryarsa, mun baka nan da kwana 3. Kai ya kai? Ka ji aiko?
Allah ja zamani sarki. Allah ƙara ma lafiya.
Salamu alaikum. Sai mai gari, sai mai gari. Mai gari, ka daɗe da kanka, ka daɗe da wanda kake so, mai gari. Wato abin da yake faruwa a wannan gari, mai gari. Wallahi ina gaya maka dai sai godiya dai abin gaskiya. Wato duka abin da yake faruwa, mun je mu gona, alhamdulillah. An yi noma, albarkar damuna ta sauka, amma gaskiya yaro ya kunace ma garin nan.
To, dan gidan wani ne?
To, ni dai baban na san ne gaskiya kwance mun ka da ke mu muna da yawun ba ba zai muna gari ba ne ba. Wallahi da ya zato, amma ni dai ka ga yaran nan shine satar awaki, awaki, tsallaka katanga ka yaron fa. Ni yanzu ina tunanin ma mun fara da ɗan zargi, ka zama mutanen ƙauye, mun fara zargin sa ko ya ɗan shiga ƙungiyar kidnapper ne ko dai wallahi ni dai ba san dai abin da yake ba. Amma dai kada a ce an ji abun a baki ko dai ya shiga ƙungiyar kidnapper, ka za abu da gari mu mutanen kawai da ƙwaya ƙwaya maganganu ya labai. Kada a je a zo a ce a kai na aka ji ni a matsayina na Malam Tukur, kaga duk garin nan ba da gata. Yar gyatumar ta guda ɗaya ita kenan, ni nake higa in je in ɗebo abin da zan samu kawo mata. Wani a daga mata ya hidima ya gajiya, sannu kayi wala sannu.
Wato abin da yake tafa da ni ranka ya daɗe. To abin da yake tafa da ni ranka ya daɗe. Magana ce dai na zo in kawo ma. Tun shekaran jiya wancan ranka ya daɗe aka ɗauke ɗana. To na rasa yadda aka yi ranka ya daɗe, ko irin mutanen da ne yanke da nafa ban sani ba. Yanzu ya za a yi ranka ya daɗe?
Wallahi ba san me yake faruwa a garin nan ba yalla. Shekaran jiya nan da dawo.
To yanzu abin da za a yi, zan haɗa kai da ɗaya daga cikin fadawa, sai ku je gurin 'yan sanda a sanar da jami'an tsaro saboda sanin da za a yi a kamo su.
Tsarin karanci. Na gode, na gode, na gode, na gode. Yanzu da wa za mu tafi kenan ranka ya daɗe?
Za ku je da shi.
To, na gode ranka ya daɗe. Ka huta lafiya.
Ka gani ba Allah ya mun tsore 'yan sanda ba. Ko na 'yan wahala ana jin tsoron su ne ba. Kenan.
Inspector!
Sir! One, sir!
Yes, sir. Inspector, je ka kira ni da daddare.
Yes, sir.
Me yake faruwa ne?
Wallahi ranka ya daɗe, wato harkar tsaro ne a garin nan ta samu tangarɗa, ta lalace. Jiya nan lokacin da ka tura mu patrol can filin ƙwallo, wato al'amarin ya yi tsamari. Shine na yasa nake kira a lokacin domin mu ɗan samu wani kamar mu ɗan samu taimako daga gare ka. To kuma abin ya ci tura, sabida ranka ya daɗe, jiya nan an yi sare-sare, an yi yanke-yanke, harkar tsaro ta lalace yallaɓai. Wallahi shine yasa nake kiran ka a lokacin domin sanar da kai, da kuma gani na lokacin dare ya yi, shi yasa na haƙura na ce to bara tunda zan fito office gobe, ina da special duty gobe, shine na ce to in na zo zan same ka kai mu ma bayani. Abin da yake faruwa kenan yallaɓai.
Wato Inspector Haladu, Abin da yake faruwa, masarautar garin nan ne, wallahi tallahi duk su suke bata mana aiki.
Yes sir.
Mu dai ga 'yan sanda a mazaunin mu na jami'an tsaro muna iya bakin ƙoƙarin mu, amma su ba sa ganin abin da muke yi.
Wallahi tallahi.
Yanzu ya za a ce a gidan kallo a dinga ɗauko ga ana yanka mutane, ana fasa musu ciki. Idan muka zo muka kama, a ce 'yan sanda sun fiye son zuciya, sun fiye kama mutane, sun fiye kama al'umma. Ai bai kamata ba.
Gidan kallon.
Amma dai ranka ya daɗe, inspector.
Yes sir.
A ina ganin kamar za mu kai mu samu mai gari mu nemi meeting da shi. Ya kamata irin wani abubuwa dole a zauna a dinga ɗaukar mataki a kai.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Yawwa. Ina ganin abin da ya kamata a yi kenan.
Gaskiya ne Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Yawwa. Wato inspector, ina ganin wannan ka je ka sami mai gari yau, ka ce muna son zama da shi.
Sir.
Yes sir.
Malam Abubakar ne daga fada da jagoran mai gari daga fada suke so su tattauna da kai.
Sai go. Ina ganin a zo min da, to kaga ma garin ma gashi an ce yanzu dama yanzu nake ba da sako zuwa gare shi.
Wallahi.
To ga mai garin ma zai zo. Wani zai mu zo. Yes sir.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Shi ma karama.
Ranka dai, an lafiya. Ofisa, barka da aiki.
Kaga su malamai sun sa wa tsugunno.
Allah ta ga yake tafa da kai.
Wato ranka ya daɗe, abin da yake tafi da ni abu ne ɗaya zuwa guda biyu. Wallahi ranka ya daɗe, na farko, ɗana tun shekaran jiya aka ɗauke shi.
Yanzu magana da muka gama yi kenan da inspector.
Ranka ya daɗe, ka ji irin abu ko?
Wallahi ranka ya daɗe, tun shekaran jiya aka ɗauke shi. To na je na fadar mai gari na sanar da shi. Shi ne ya ce to shi kenan, ya haɗo ni da wannan, ya ce mu zo mu a sanar ma, in ya so duk abin da za a yi, tunda ku ne jami'an tsaro, ku kuka za ku yanke abin da ya kamata, ranka ya daɗe.
Wato malam, menene sunanka na gaskiya?
Ni sunana Abubakar.
To Malam Abubakar. Yaron da aka sace yi ba?
Sunansa Ismail, shi kaɗai na mallaka ranka ya daɗe, a taimaka min dan Allah.
To ai wannan aiki ne na hukuma. Za mu iya bakin ƙoƙarin mu kuma da sarki ga halin da ake ciki. Za mu iya bakin ƙoƙarin mu.
Ka tsuriyar gari ne, inda mun je mun ji wani labari.
A wannan aikin da kuke kun yi dare.
Baba, ni dai za a faɗa abu in je in gano in zo in faɗa in ji a gari. To na san wurare kala.
A hukuma ai ba ta haka.
Na yankin Lagos ko Fatakwal ko Ikoyi. Wallahi ba a ƙara jin labari na.
Ni daga Fatakwal ɗin ma aka yi mata rasuwa zuwa nan. Ni ai na zauna a Fatakwal, na zauna a Ikoyi, na zauna a Lagos.
Ka
Ni ai na zauna a gurare da yawa. Yanzu ne kawai da Allah ya kawo ni Jigawa. Na zo nake yin aiki. Eh, ba matsala.
Shi kenan ranka ya daɗe. Na gode, na gode, na gode.
A gaida hakimi, a gaida sarki. Kai, ku raka shi. Yes, sir.
Commissioner sir.
Okay, yes. Yes.